Ranar Talata, ranar da muka ga azumi 29, a lokacin da rana zai faɗi a Najeriya ba ma riga an haifi watan ba. So ko an fita neman watan, za ga ba za a iya ganin shi ba domin babu watan a sama. Amma kashegari ranar Laraba 12 ga watan Mayu, watan zai kasance bayan faɗuwar rana da har tsawon kamar minti 42 a Najeriya. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ranar Talata 11 ga watan Mayu, wanda yake daidai da 29 ga watan Ramadan, shi ne ranar da za a fita neman watan Shawwal, wato na ƙare azumin shekarar 1442. A wannan ranar bayan faɗuwar rana, wato ba za a samu haihuwan jinjirin wata ba sai ƙarfe 8 na dare ranar 11 ga watan Mayu, wato ranar Talata kenan. Yana nufin a lokacin da za a je neman wata bayan faɗuwar rana, a lokacin ba ma haifi watan ba, so watan ba zai kasance yana sama ba a lokacin. Shi yasa ganin shi ba zai yiwu ba a ranar. Me ake nufi da haihuwan wata? Wato haihuwan wata shi ne masu ilimin fiƙihu ke ce ma al-iqtiran, wanda masu ilimin falaki a Turanci suke ce ma conjunction. Shi ne mataki na farko na tafiyan wata, wanda mataki ne da ke farawa da haihuwan wata kuma yake ƙarewa zuwa haihuwan wani watan, wanda yake ɗaukan kwanaki 29.53. A gurguje, mene ne haihuwan wata? Haihuwan wata shi ne akan samu lokacin da duniya da wata da rana sukan daidaita a layi ɗaya, inda suke iwonsu a sararin samaniya. To zai kasance duniyarmu na gefe ɗaya, watan na tsakiya, sannan rana na gefe. Mu daga gefen da muke a duniya sai mu ga watan ba haske ko guda a kan shi, to shi ake ce ma sabon wata ko haihuwan wata ko kuma iqtiran ko conjunction. Wannan matakin zai sake faruwa bayan kaman kwana 29.53. To a lokacin da suke tsakiya, da wata ke tsakiya, ta kare hasken rana daga mu nan duniya, domin watan nan ba ta da haske a jikinta. Hasken da muke gani a jikin wata hasken rana ne. Rana ke haskaka wata, sai mu ga alaman jinjirin wata. To in suka ci gaba da wannan iwon, shi ne bayan kamar awa 17 zuwa 18, shi ne da ido za a iya ganin alaman haske ya fito a jikin watan, shi ne ake ce ma jinjirin wata. A ranar Talata, ranar da muka ga azumi 29, a lokacin da rana zai faɗi a Najeriya ba ma riga an haifi watan ba. So ko an fita neman watan, za ga ba za a iya ganin shi ba domin babu watan a sama. Amma kashegari ranar Laraba 12 ga watan Mayu, watan zai kasance bayan faɗuwar rana da har tsawon kamar minti 42 a Najeriya. Kuma zai kasance yana da shekaru awa 22 da ‘yan kai bayan faɗuwar rana. To ko a ranar ma, ranar Laraba, ba cikin sauƙi za a iya ganin shi ba. Za a iya ganin shi cikin sauƙi da na'urar hangen nesa, amma da ido zai wuya matuƙa ganin shi da ido, sai in mai neman shi yana da experience sosai, kuma a yanayin sararin samaniya ya kasance babu girgije ko kuma ƙura ko hazo. To wannan yana ƙara tabbatarwa, zai nuna mana cewa eh, tabbas an haifi watan jiya ne bayan faɗuwar rana, domin inda an samu conjunction ko haihuwan wata kafin faɗuwar rana ne ranar 29, to ran 30 yakan tsaya har bayan sallar isha, wato bayan awa 1 bayan faɗuwar rana kenan kashegari, kuma ana iya ganin shi cikin sauƙi kowa. To amma a wannan ranar 30 ɗin, in an yi 30 kenan, ranar Laraba 12 ga watan Mayu, za a ga ganin shi ma ba zai zama da sauƙi ba da ido. Allahu